Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa sama da aure 29 ne ake zargin ya mutu bayan da wasu matan gwammai da suka haɗi zuciya suka mutu a dalilin cinikin online na wasu mata da suka kulle alaƙa da attajira Lima. Gobara ta sake lamushe dukiya ta biliyoyin kuɗi a kasuwar Singa da ke nan Kano. Sai dai shugaban hukumar kasuwar ya ce dole su bijiro da tsarin sola don kauce afkuwar irin wannan ibtila'i. Sai dai yayin da wasu ke cewar rashin fidda zakka ne ke kawo yawan gobara, wani babban malami a nan Kano ya ce wannan magana ba ta da tushe balle makama. Kaɗan kenan daga cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci, sai ku gyara zama domin jin cikakken abin da shirin ya ƙunsa.